Ce a matsayinmu na musulmai kuma Hausawa, musamman mutanen Arewa, mu da ya kamata a ga tarbiyyar addinin Musulunci a tattare da mu, kuma a samu wasu daga cikin matanmu ne suke fitowa suna aikata irin wannan jahilci. Ka samu mace ta fito da 'ya'yan, wato 'ya'yan yatta, suna tsine wa mijinsu, sun saka ana tsine wa mahaifinsu, wai sun ji daɗi saboda mutuwar da ya yi a bariki, ya wuce ya bar mahaifiyarsu da wahalarsu tun suna ƙanana, sakamakon rabuwa da suka yi ba daɗi, bai taɓa kula da su ba, ya basu cikin talauci da cikin ƙangin rayuwa da wahalar da take ta ciyar da su. Sannan ita kanwar mahaifiyar tasu da ta jagoranci wannan bidiyon, ita ce take taimaka mata a yayin da take ciyar da su, ta san irin duk wahalar da suke yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya fara saka mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saka mana. Me sunanki?
Sunana Maryam.
Kefa?
Khadija.
Yaushe babanku ya tafi?
Tun ya jima dai gaskiya.
Tun muna ƙanana, tun ba mu da wayo.
Tun ba mu da wayo ya tafi ya bar mu, ya tafi bariki, yanzu ya mutu a bariki a gidan caca.
An kira mu an gaya mana ya mutu.
Tsakaninku da Allah, ya dame ku mutuwan shi?
Ko kaɗan.
Ko kaɗan bai da
Ina mamanku? Wani wahala ne bata sha ba?
Maman mu har surfe ta yi, ba wahalan duniyar da bata sha ta yi.
Ba wahalan da bata sha ba, surfe ta yi.
Ga su nan yara ne marayu na Allah da Annabi. Wallahi, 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 duk wanda zai auri mace tana kuruciyanta ya batta ya gudu, Allah Ubangiji, yanzu suka fara mutuwan walakanci. Allah ka tozarta shi, Allah ka sa kar ya gama, Allah ya sa jahannaba ce masa. Ya Allah, ya Ubangijin Allah, Allah ya saka wa mahaifiyarku, ta sha wahala, ba wahala sai ni yarinya karama 'yar cikinta za ta zo guri na wata ran ba ta 2000, 3000, tana kuka, sirfe ta yi sirfe da hannunta, hannunta sai da ya ɗaye. Ka je ka auri mace tun da ƙuruciyarta ka watsar da ita, ga ƙarshen ka bata yi kyau ba. Allah ka raba mu da ƙarshe kirin naku.
Amin.
Kamar yadda kuke ganin abin da suka aikata haramun ne kuma babban kuskure ne a addinin Musulunci, domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La'anallahu man la'ana walidaihi." Allah ya la'anci waɗanda suke fitowa su zagi iyayensu ko su ci mutuncinsu ko su tsine musu a bainar duniya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana baiwa sahabbai labari, ya ce akwai wani ƙarni da zai zo a ƙarshen duniya, kunya za ta yi ƙaranci, za a samu ƙarancin addini, ƙarancin ilimi, zalunci da rashin tausayin bayan Allah, da dukkanin wani nau'i da zaka gani na saɓawa addinin Musulunci, wanda gashi muna gani ya tabbata. Ya ce a nan za a samu wasu mutane waɗanda za su fito suna zagin iyayensu. Don haka ga hukuncinsu kamar yadda ma'aiki ya faɗa, ya ce Allah ya la'anci wanda yake zagin iyayensa. Sannan ke da kika jagorance su wajen aikata wannan aikin barna, to Allah ya ce duk wanda ya tarayya aka yi, ya jagoranci ko kuma ya bada gudunmawa aka yi tarayya da shi wajen mummunan aiki, shi ma yana daga ciki, zai samu kaso, yana da kamisho a cikin wannan mummunan aiki. Haka zalika in kai aikin alkhairi, abin da kika aikata babban barna ne a gare ki, sannan kuma a gare su baki ɗaya. Yanzu kamar yadda kika fito da su kika yi wannan bidiyo, kamar yadda zan sa muku bidiyo na gaba ku gani, har take cewa suna son ya zama izina ne ga mazan da suke gudu suna barin mata da wahalar 'ya'yansu. To dama ku kun ɗauka wahalar duniya akan namiji kaɗai ta ta'allaka? Aure fa da kuke ganin sa taimakekeniya ne. Yayin da mutum ya gaza, shi yanzu zunubin da ya aikata na barin ku da wahala ne, ku kuma zunubin da kuka ɗauka da illar da kuka yi wa rayuwarku ta fi tasa muni. Saboda babu mahaukacin da zai zo ya aure ki, ke a matsayin kina jagoranta 'ya'yan wani ana tsine masa abin da Allah ya haramta. Jahilcin ki ya bayyana, da yake ita babbar jahilar da take uwarsu ita ta ɓoye, sai ta turo ku zo ku yi bidiyo tare da su. To ta yi wa kanta illa, ta yi muku illa, kuma ta aikata babban barna. Barnar kuwa ita ce, ke da kika zo kika jagoranci wannan, yana da wahala ki samu mijin aure. Su 'ya'yan da kika zo kika nuna su a duniya suka yi wannan, suka tsitsine wa mahaifinsu, Allah ya tsine musu, ya yi fushi da su, kuma yana da wahala a samu wani mutum mai hankali wanda zai zo ya saka kansa cikin irin rayuwarku, saboda ya san abin da aka gada musu kenan, irin tarbiyyar da aka koya musu kenan, su zo su ci mutuncinsa. Wata rana shi ma in yayi wafati za su zo su yi celebration kuma su tsitsine masa. Kun ga duk jahilci ne yake kawo wannan. So sai ku gode ma Allah ma ku da kuke 'ya'yansa a matsayin cewa aure aka yi aka same ku ba ta hanyar banza bane. Wataƙila kar mu yi mummunan zato, in an yi bincike ma za a iya samu kila ba 'ya'yan nasa bane na jini, dan idan iyayensa 'ya'yansa ne na jini, mahaifinka ko da ba musulmi bane, komai lalacewarsa, Allah ya ce: "Fala taqullahuma uffin wala tanharhuma." Kada ku faɗi zazzafan zance ga iyayenku komai lalacewarsu, kada ku hantare su. Wa qullahuma qawlan karima, ku yi magana da su ta tausasawa da kyawawan zance. Wa kafir lahuma janaha zulli min rahama, yayin da za ku yi magana da su ku saka ladabi a ciki, ku shimfiɗa fuka-fukan rahamar ku zuwa ƙasa gare su. Ku gaggauta zuwa ku tuba, duk da dai akwai waɗanda suka yi muku magana kuma naji kun fito kuna cewa ai ita ta saka data, ita uwar tasu, don haka ta ce kar a cire bidiyon nan a bashi. Babban kuskure ne. Tafiyar wannan bidiyon gurɓata tarbiyyar 'ya'yan bayan Allah ne. Kamar yadda 'ya'yan mutane da yawa suna kallon midiya yanzu, kuna koya musu yadda za su ci mutuncin iyayensu, su tsine musu, su ci zarafinsu in suka nemi wata buƙata iyayensu ba su yi musu ba ko ba su kyautata musu ba, ko sun shiga halin rayuwa suka bar 'ya'yansu cikin kunci. Wani ba daɗi yake sa shi ya gudu ba.
Saboda haka muna yi masa kyakkyawan zato akan cewa ba daidai ba ne abin da ya tabbas babban kuskure ne kuma haƙƙi ne gare ku. Don haka abin da ya aikata sai ku bashi da ubangijinsa. Allah shi ya san yadda zai masa hukunci, shi ya san yadda zai bi muku kadinku. Amma komai lalacewar mahaifa mahaifa ne. Wannan ba koyarwar addinin Musulunci ba ne, sannan ba tarbiyya da al'ada 'ya'yan Hausa ba ne. Ba komai ne kuke ɗaukan shi ku kawo media ba. In celebration kuke, ku je ku ɗauki hayar hall, ku tara mutane, ku sha sauti, ku yi kayan shaye-shayen ku da ciye-ciyen abincin ku, ku yi abin da kuka ga dama. Amma mafi kyawun al'amari, komai munin abin da ya aikata, ku yi masa addu'a ya samu ya sadu da ubangijinsa lafiya ta hanyar waɗannan 'ya'ya da ya bari, sai ya samu rahamar Ubangiji in har 'ya'yan halak ne su.
Mamanmu ba ne ta sa mu mu yi abin nan, mamanmu ne da kanta ta sa mu mu yi domin ya zama darasi ga masu kalan halinsa. An ce mamanmu mazinaciya ce, ba abin da ba a ce mata ba, saboda zai iya zuwa ya zo ya gaida mahaifiyar shi, amma saboda yana jin haushin mamanmu baya iya zuwa ya zo ya duba mu. Ya je shiga masu faɗa su ma za su gani suna da 'ya'ya. Wayanda suke cewa, wayanda suke zagin mu a fannin, Allah ya ba su, Allah ya ba 'ya'yansu miji irin babanmu.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ni ba ni na sa su ba. Ba ni na sa su ba, ni ma fama nake da wani abu, kuma zawarawan duniya rabi gabaki ɗaya fama suke. In an rabu ana jin haushi, a sake miki ƴaƴa, ana so a ganki ya ɓar ya ɓar, abin da zaki ci ma ya fi ƙarfin bakinki. Shine burin maza, suturar ki ta gagare ki, ki zama a walaƙance, ki zo kina bin su, kina neman su, su mai da ke kan ƴaƴanki. To Allah ya hana wannan ranar, Allah ya tsare mu, Allah ya rufa mana asiri duniya wa lahira. Wa'annan ni ma ƴaƴan ciki na ne, ba ni na sa su ba, mahaifiyarsu ne ta sa su. Jiya an kira ni an mun magana, kawuna ma ya mun magana, ita ta saka data ta ce kar a yarda a sauka da bidiyo saboda tana so ya zama darasi ga masu irin halin shi. Dama idan ba a tona wa 'yan iska asiri, ta yaya za a yi a kawo ƙarshen iskanci? Ai inda mutumin kirki ne ba za a zage shi ba. Waye zagi wani? Ko ni yanzu haka, ko ni in za a ci mutuncin mahaifina da ya gwagwarmaya, ya faɗi tashi da ni, ya ciyar da ni da daɗi da wuya da wahala, na rantse da girman Ubangijin da ya halicce ni, sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Wannan damar muke kira ga 'yan uwa musulmai, mazanmu da matanmu, idan za ka yi aure to ka nemi mace ta gari. Mace ta gari kuma ba ta samuwa sai da neman ilimi da neman karatu da kuma tarbiyya a wurin iyayenta. Kada ka je ka auri abin da zai zame maka fitina, ya zame maka masifa, ka zama ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya la'ance su, ya faɗi irin makomarsu da yadda za su zama a ƙarshen duniya, su za su zama masifa ta tashin duniya baki ɗaya. Allah ka tsare mu. In Allah ya sa saƙon nan ya je gare su, muna fata su gaggauta tuba wa Ubangiji, su fito su bayyana wato kuskurensu a duniya, su kuma janye abin da suka yi, su kuma nema ma wannan bawan Allah gafara, domin shine mafi kyawun al'amari da ya dace da su. Allah ya sa wannan fahimta, wannan nasiha ta amfane mu baki ɗaya.